Barista, ni fa gaskiya ina nazari akan hukuncin da aka yanke ma yaron nan na shekara 25 zuwa gidan yari.
Kotu da hujjoji suke amfani.
Saboda haka duk inda hujja take, wallahi sai na nemo ta ko don in kare wannan yara.
Laila, kina da taurin kai.
Ni na ce wa wallahi ba kowace hujja a hannuna.
Ku caje kowane ɗaki, duk inda kuka shiga ku caje ko ina.
Akwai matsala fa.
Why don't you call me? Me yasa bai kira ni ba a lokacin?
Destiny is all gone around sometime with records. No matter how you flick and no matter how you click, this is the real time. What comes around, it always goes around. Living in this world, you have to work with things that cannot be done. Sometimes you have to be taking an action. Passion, loyalty, consideration, commitment, and be the honest. This is what brings a man to the entirely conquered. Ummul Khairi.
Da sannu sai na mallaki Jafar, wallahi tallahi na raba shi da Sakina.
Hajjaji, ke ma laifinki ne ba.
Alhamdulillah, to haka Allah yake. Wanda ya fi kowa daraja duniya da lahira, shi ma wani lokaci a gidansa ba a girki saboda babu abinci.
Na taso a hannun matan uba da 'yan uwa 'yan uba cikin tsangwama da rashin gata sakamakon mahaifiyata tun ina 'yar ƙanƙanuwata Allah ya mata rasuwa.
Ummul Khairi. Destiny tied with her future. The vision she was seeing is not the real things. Ummul Khairi. Haske Movie Tone is now bounced back again with this real movie, Ummul Khairi.
Ku taimaka min dan Allah da Annabi, ofisa. Wallahi mahaifiyata ba ta da lafiya. Tana ciki kuma ni ne nake kula da ita.
Story and screenplay, Sarki Hassan. Continuity, DK Kano. Location manager, Shamsuddin. Executive producer, Shehi Zaka Gahaske. Producer, Hassan Lafazi. Assistant director, Mukhtar 747 and Sarki Hassan. And directed by Yerima Hussaini. Ummul Khairi.
Ki tattara ina ki ina ki kuma ki bar cikin gidan nan.
Ka san halin masu kuɗin nan.
Ka san asalinta, ka san waye babanta kuwa?
Yanzu abin da mahaifin Nasiru ya miki kenan?
Ai ba yadda zan yi.
Subscribe on our YouTube channel, Ummul Khairi TV, on every Thursday to watch this movie on YouTube. Ummul Khairi. Stay tuned and bounce back again.
Musa, Musa, Musa ɗan malam.
Amma zai dinga biyan kuɗin haya ko?
A'a, wani irin kuɗin haya kuma? Ai kaga abin nan a cikin wannan ɗina yake, a cikin tumuni na yake ai.
Kai kai kai, wallahi asiri ne. Ya gama mallake ta. Wallahi asiri ne.
Yau wani irin asiri? Ana magana ƙauna da zama na Allah da Annabi da za a yi. A'a. Hajiya.
Ƙyale su kawai.
To. Hajiya.
Na'am.
Su fa waɗannan da kike gani da wancan wanda izai ɗin can ya tafi da shi wannan ɗin duk yara ne. Da soyayya. Ba su san komai ba a zamantakewa aure. Hajiya, yanzu in na tashi na fita wajen inda ake harhaɗo kayayyakin nan na shofin ɗin nan, can zan je. Me kike so in siyo miki?
Yawwa, kaza nake so mai ɗan yaji yaji da kuma lemuka.
An gama, an gama. Eh, ai ƙwarai kuwa.
Ismail, ranar lafiya? To ya aikin? Ismail, wai yaushe ne dawowarka ne? Wallahi na haƙa in ganka. To masha Allah, alhamdulillah, Allah ya albarka. Wallahi wata matsala Ismail, lafiya lau muke wallahi. Lafiya lau, ni ma na gode, Allah maka albarka. Allah maka albarka. Ba damuwa sai ka zo. Assalamu alaikum. Musa ɗan malam, yanzu ke tafe?
Yanzu nake tafa.
San da zuwa.
Muna lafiya?
Wallahi lafiya ƙalau wallahi.
Masha Allah.
Ah, san da ƙoƙari.
Ne sannan hajiya.
San da zuwa.
Dama ca ne bari in zo in yi zumunci, in zo in gaishe da ke, domin a musulunci abu mai kyau ne mai kuma ƙarfin gaske mai ƙara wa ɗan adam lafiya da arziki, babu kamar sada zumunci. Shi yasa na ce to bari in zo in gaishe ki, in sada zumunci, in kuma yi fatan alkhairi.
To ka kyauta wallahi, na gode.
Yani.
Allah ba da lada.
Kin san ita rayuwa haka take hajiya. Sai aka ce wannan mutum ne mai son zumunci da ziyara. Eh, haka wasu malaman suka ce takan ƙara tsawon kwana ma. Shine na ce to ga wannan na kawo miki, ruwa ne na kawo miki.
A wani irin hidima haka?
Ai ba wani abu ba ne wannan hajiya.
Iko sai Allah.
Ai kyautatawa ce. Shi duk abin da ka ɗauka ka bayar shine rabonka.
Gaskiya haƙon.
Duk mai ungo to shi kuma za ki ga Allah yana bashi. Mai ƙanƙamo wanda baya bayarwa, to kin ga za ki ga arzikinsa baya yawaita. Wannan kai kaɗai ka samu ka ci, wannan kuma ka bayar, wanda ka ci kashinsa za a yi, wanda kuma ka bayar shine shi kuma wanda za ka samu sakamakon ka duniya da lahira. Kuma rabonki ne Allah ya cira a jikina ya baki, ba komai ba ne wannan.
To na gode sosai.
Abin da muke so har kullum addu'ar ku, saboda addu'ar ku tana da tasiri a rayuwar ɗan adam. Madalla.
To muna nan muna yi wallahi kowane lokaci.
To a ci gaba dai mana.
To ba damuwa.
Zan koma.
To a'a, da sauri haka?
Na gode. A ba komai wallahi. Allah ya ji kan mai gidan.
Amin ya
Allah ya kai rahama kabarinsa. Allah ya kyauta namu zuwa.
Amin ya Allah.
Allah ya sa bayan mu ta kyau.
Amin ya Allah.
Na gode hajiya.
Na gode.
Madalla.
Na gode, Allah shi albarka, Allah ba da lada. Na gode, a sauka lafiya. Na sarki, hidima dai baya gajiya da hidima. Allah ba da lada. Allah sarki Allah.
Hajiya Baraka, yanzu kike tafe?
Eh, ca ne bari in tashi in zo in kawo kuɗin nan na zubi.
To, madalla, ai kin san idan na ga kuɗi ni ha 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 Rawa ike.
Kin gan su? Ai bari a ƙirga kuɗi yan kirge.
To ƙirga. Ai dai sun bar hannunki sun zo hannuna.
Shine na kawo.
To,
Idan Allah ya kai mu jibi maganar ɗauka.
Ke ma Hajiya Baraka sai da na gaya miki maganar nan. Na bayar da ɗaukar farko, na bayar da ta biyu, na bayar da ta uku. Sabili da Allah da Annabi kuma me isa zaki min haka?
Ni kuma larurar duniya na ɗora akan wannan ɗaukar dashi ta biyu. Na sa rai.
Shi kenan, na ji. In Allah ya yarda wannan ta huɗu zan baki. Kin san magana ɗaya nake. Insha Allahu ta huɗu ki rubuta ki ajiye zaki bani.
To Allah ya kai amma ki yi ƙoƙari.
Kina gadon ki a kwance. Insha Allahu baki da matsala fa da ni.
A buƙace nake da kuɗi.
A komai haji. Ni kin san ku abin da ya same ni ma?
Me ya same ki?
Wallahi tallahi in gaya miki abin arziki na haɗa gidan su yaron nan Musa ɗan Malam. Kin ga ya zame min tsiya.
Ɗan malam. Ɗan malam inda ake faɗe?
Shi dai.
Ai ni wannan ko a hanya na gan shi canja hanya nake. Duk unguwar nan tsoron shi ake ji.
To in gaya miki ni na je gidansu Allah ya sa kuma na haɗa abin nan gashi abu ya taho gadan-gadan amma yaron nan tijara a gurinsa har ƙofar gidana.
Wannan me ba zai miki ba.
Har ƙofar gidana ita ya ƙare min tes.
In gaya miki, ke daga ƙarshe ma har kakana sai da ya faɗa.
Ah, wannan ai duk unguwan nan Kowa tsoron shi yake, yara da manya.
Har kakana.
Ana ganin shi sai dai a canja hanya.
Ishe kuma kuna da labarin
In kana son zaman lafiya.
Kai, wannan ɗa ba ƙaramin takadiri ba ne. Wallahi ko a tarihi ni ba taɓa jin irinsa ba.
Kai, wannan sai addu'a Ubangiji.
To ni dai ki min addu'a Allah ya raba mu lafiya. Dan dai yanzu na shiga ban fita ba. Allah ya raba mu lafiya.
Ai ko kina cikin tsaka mai wuya. Dan malam, Allah ya raba lafiya.
Amin dan nabi.
Wannan sai dai a taimaka miki da addu'a.
Ai shi yasa na gaya miki, ai abokin kuka baka ɓoye man mutuwa. Dan Allah Hajiya, duk sanda kika sallah raba ni da dan malam ɗin nan.
To
Wallahi har ƙofar gida.
Sai addu'a, mutum kowa ya gaji da shi.
Kowa ya gaji.
Kowa duk unguwan nan. A wannan kin shiga tsaka mai wuya.
To a taya ni da addu'a Allah ya fitar da ni.
Dan malam, to Allah ya raba lafiya.
Wannan abin arziki da na haɗa, in Allah ya yarda, ko ya ki ko ya so, in Allah ya yarda matarsa ce. Insha Allah bari in je in ajiye wannan kuɗin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Musa dan malam.
Na Hajiya.
Sannu da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Kuna nan lafiya?
Lafiya alhamdulillah. Ah.
Koyaushe Hajiya in nazo sai in ta ganin ki kina ta tagumi, kina ta tunani. Allah ya sa lafiya.
Musa dan malam kenan. Ba ka rabu da abin dariya. Tunani ai ya zama dole. Mutum na zama shi kaɗai a cikin gida. Ba abokin hira. Ban da ranar da ka zo, da sai in daɗe ban ga kowa a cikin gidan nan ba.
Ai Hajiya, ganin hakan ne ma yasa yau ma na zo na ce to bari in zo in taya ki hira, in rage miki kewa. Hajiya, kin san ni a rayuwata ina jin tausayin mace da babba da ƙarama, duk ɗaya ne ni a wajena. Hajiya, domin duk macen duniya tana son a samu wanda zai kula da ita, ba don komai ba, domin ko addinin musulunci ya yi mana nuni da mu kula da mata kuma mu girmama su.
Kai, banda abinka Musa ɗan malam, wannan kulawa ai ta wuce mu, sai dai ko 'ya'yanmu.
Haba Hajiya, ai har gobe kina da dama, domin duk wanda zai ganki ai ba wanda zai ce kin kai rabin shekarunki. Haba Hajiya, ga ki kyakkyawa, girman ki bai rufe kyan da Allah yi miki ba.
Musa ɗan malam, babu yadda ban yi ba. Ismail ya ban na yi aure ya ƙi yadda. Wallahi tun abin yana damuna har na manta da wata magana aure. Sai daga baya na fahimci bai dace ba. To amma kai wai namiji kake tunani?
To Hajiya, ta ya ma za a yi ya hana ki ki aure alhali ba halittar ki ba? Ke fa ya kamata ki zaɓa masa, ba shine ya kamata ya zaɓa miki mijin aure ba.
To kuma fa haka ne fa. To amma yanzu Musa ɗan malam, ani ban san inda zan fara ba. Ka fa san ni tun auren fari ban ƙara yin wani aure ba.
Musa ɗan malam.
Hajiya kenan.
Ga Musa ɗan malam.
Hajiya.
Na'am.
Ga ta inda za ki fara.
Musa ɗan malam.
Taya?
To shikenan Hajjaji.
Musa ɗan malam.
Hajjaji.
Iko sai Allah. Kaga abu kamar da wasa ya zama gaske?
To ya za a yi?
Lokaci guda ka canja mun rayuwa ga baki ɗaya?
To ai Hajiya, ko dan ma na daina ce miki Hajjaji yanzu, sai dai in ce miki my love. Kuma biki ga komai ba ma, sai ranar da aka ce yau an ɗaura mana aure da ke, a nan ne za ki ga tsagaran soyayya, madarar soyayya wadda baki taɓa ganin irin ta ba a rayuwa.
Kai? Gaskiya Musa ɗan malam, ya kamata in maka godiya. So ƙanƙanin lokaci ka sa na cikin farin ciki. Kullum ina auna farin cikin da zan samu a gare ka. Ga ka matashi, ga ka kyakkyawa, ga shi ka iya soyayya.
My love.
Na'am.
Sai dai gaskiyar magana sai kin jawo Ismail kunne. Ba don komai ba, idan baki ja kunnensa ba, ba zai bari a yi abin nan ba. Saboda akwai barazana a tafiyan nan daga shi har abokinsa. To shi tunda shi Ismail Ikon ki ne. To in duk inda kika taka masa birki, abokinsa kuma an karya kadarinsa. Sannan a bari a zauna lafiya.
Kar ka damu darling, wallahi mai raba ni da kai ban gan shi ba. Shi ɗin me? Ai wallahi bai isa ba. Mai raba ni da kai wallahi sai dai Allah.
Haba. Sa na ji wani farin ciki a rayuwata. Ba damuwa.
Ba na insha Allah.
Yawwa shine.
Za a yi.
Kwarai Ina gaya miki wannan Zan samu sai in ga na dawo an jima, saboda na ga ana kiran sallah yanzu.
In Allah so ya yarda. Shi kenan, to ba damuwa.
In samu.
Darling, darling.
Saboda yin sallah a cikin jam'i yana da muhimmanci.
Akwai lada.
Kwarai kuwa.
Akwai lada, darling.
Ko da yake dai gara in ce darling.
Ba da to sai yaushe kenan kuma?
A za mu yi waya.
Na'am, a Hamisu. Lafiya lau, ba gajiya. Lafiya alhamdulillah, lafiya alhamdulillah. Kai.
Kin ga zai fasa min baki.
Musa dan malam ne fa.
Hajiya, Musa abokinmu ne fa. Abokinmu ne kwana biyu.
A
Ka ɗauke shi matsayin babanka. Shi Musa ɗan malam ɗin.
Ban gane wannan maganar ba.
Ai ni a matsayin uwa nake a gurinka. Shi kuma mun kusan aure da shi.
Haramun ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan masoyina ne.
Wai Hajiya, kina nufin wai Musa zaki aura? Wannan abu?
Kwarai kuwa. Shin haramun ne? Ko kuma Allah ya hana?
Idan da ni abokinku ne, yanzu kuma na tashi daga wannan abokantakar, na zama babanku yanzu. In dai zaka ga mutuncin babar abokinka, ai uwarka ce.
Hajiya, ai na ga ba ɗaura auren ba balle a ce ko?
A'a. Ikon Allah. Durƙusa gaishe shi.
Eh?
Eh.
Ba kuma ce sai a fito.
To lafiya, Allah ya muku albarka.
Sai ba ka durƙusa ƙasa, ban ga ka durƙusa ƙasan ba, durƙusa ga gaishe shi nace ba. Ya inda muka magana kana jina ne. Ba maka ce ba ni ko? A'a.
To je ka, nagode, je ka, Allah ya ma albarka. Saura idan kuma na fito in gan ku a hanya ku ce za ku yi min wasan abokantaka, yanzu ni ba abokinku ba ne. Maza ka tafi. Maza je ka, ko za ka rama ne? A'a, na ɗauka wai da nema haka za ka rama. To je ka. Je ka. Saura mun haɗu da kai a hanya ka ƙi girmama ni ka ce ni abokinku ne yanzu. Hajiya, my love. Kin san gara da kika yi musu haka yanzu zai ƙara gani na da mutunci da daraja. Yawwa Hajiya. Ai yadda kike kankaro min mutunci haka ne ma zan riƙa kankaro miki mutunci a gurin sauran mata.
Ka fa kula min da kanka.
Kai sosai ma, haba. Ai ni bana bari ma ko kallo na mata su da sun kalle ni nake musu haka. Dalla can haka nake musu.
Ga shi ga gaskiya to. Darling, bye bye.
Thank you so much.
Bye.
Thank you.
Malam ya ƙi halin malam ya ɗau turba a
Mara mutunci. Kai Musa, mu ashe baka da mutunci? Ka rasa wanda zaka yi rashin mutunci sai mu? Musa, ka rasa wanda zaka je ka soyayya da ita sai Hajiya, ba fa Ismail ce fa. Wannan wace irin fitsara ce? Wace irin tantiranci ne wannan? Ai duk abin da Ismail ya yi maka, Musa, ai bai kamata kai masa haka. Ka ɗauki fansa ta wata hanyar, amma ba irin wannan ba.
Musa ɗan malam.
Wasa ya wasa banda tsikalin uwar miji da ta. Duk abin da za ka yi, amma uwa uwa ce. Ina maka magana sai ka dariya kake, ina jin.
Hamisu, Wannan maganganun naka ba abin da za su yi min, kuma ba zan ji ba. Kana yin su ne kuma ta nan kunnen suna fita ta wannan kunnen.
Ƙarya kake. Ka san na fi ka rashin mutunci, na fi ka tantiranci.
Hamisu, wai in tambaye ka.
Ina jin ka.
Wai dama su wa'annan irin manyan matan nan sun fi daɗin soyayya, kawai mutum ya je ya ɓata lokacinsa yana kula yara. Kar ka ga yadda take min kalamai na soyayya da nake furta mata na soyayya, nake jin daɗi take jin daɗi. Ban san haka manyan mata suke da daɗin soyayya ba. Kofi in za ta ɗauko ruwa, kaga in ta ɗauko, ba fa auren aka yi ba, ta zuba min, ta yi min haka, ta ce min "my love", ta ban in sha a baki. Kar ka ji daɗin.
Zan rufe mutane baki. Rufin baki. Ka san na fi ka rashin mutunci.
Ni za ka
In an maka, Ina bin ka salin alin, ina nuna maka ma'aiki, kana rintsa ido.
Hamisu, kana ji na?
Sai ka faɗa.
Da Allah yanzu ya za mu samu ankon da za mu fitar, farar shadda za mu ko koriya?
Gaskiya ta style za mu fitar. Na ce maka gaskiya ta style za mu fitar, ba farar shadda ba. Gaskiya ta style za mu fitar.
Magana ankon.
Na bi anko da gudu. Na ce na bi anko da gudu. Bari ka ji. Tunda so kake a yi haka, ka san dai iskanci idan ana da digirin iskanci muna da shi ko?
Eh, ƙwarai ko, na san kana.
In rashin mutunci ne, digirin rashin mutunci mu ma muna da shi ko?
Na sani, tunda kai Akwa Ibom ma kai.
Na fi ƙarfin Akwa Ibom ni nawa.
Na san
Yawwa, ni ɗan kwata ne nawa digirin. Ka fahimta? Na rashin mutunci nawa ɗan kwata ne.
Na san anan kai service ko?
Bari ka ji wani abu.
A Obama show.
Tun da ka fito da maganar haka.
Anan kai service.
Ai Hajiya uwar mu ce, kuma za mu zauna da ita.
A ita ce baba ku, ni kuma saurayinta ne.
Kaga jini zai fita a bakin kanka kuma ce mun.
Ni yanzu ma wannan abin da kake min ko, idan ka ci gaba da bata min lokaci, ko ma zan yi gurinta mu ci gaba da soyayya, kuma in ce ka tare ni a hanya kai min rashin kunya. Kwarai kuwa, in ce kuma ka zage ta. Ka san zan iya. Yawwa.
Ila fi Quraishi, aniyar ka ta bi ka tabbati ya da'a. Za mu ci gaba da abu kuma za mu zauna da ita, za mu gaya mata filla filla abin da kake da niyyar yi. Ɗaukar fansa ce, rashin mutunci kake niyyar yi mana. Mu za ka ciwo mutunci saboda kana da matsala da mu da ko shi ne za ka je ka soya da babar mu.
Wallahi ina son Hajiya.
Dan malam, kar ku sake, ku sake yaƙin halin malam.
Kashe ta za ka yi in ba ka santa?
Gajeriyar mace. Ina son Hajiya. Yadda duma.
In ma dai tulu ce ba yadda duma ba, ta fi ƙarfin ka.
Baba Ismail tana da gabbai.
Sai na buga bai da gudu, za ka ga rashin mutunci. Abu mai sauƙi, kai ma fa kana da ita, kai ma fa kana da ita.
Zan siyo mata mai wannan tabjal.
In ma tura ne ka siyo mata, ai tit for tat, ka sani mun sani. Tunda wasan kake so ko za a buga wasa.
Ankon ma ni zan fitar.
Ka fitar da anko, ai za a abu.
Dan malam ya ƙi halin malam, ya ɗau tsari na wulaƙanci. Dan malam ya ƙi halin malam. Dan malam ya ƙi halin malam ya
Mu zuba. Mu a kwalta za mu je gidanku, kwalta za mu je, tunda abin iskanci ne, ai mu ma za mu iya siyan rigar rashin mutuncin mu yi, daga baya mu ce astaghfirullah. Salamu alaikum babu. Kuna Yawwa.
Wa alaikum salam. Hamisu.
Baba.
Ina zuwa. San da zuwa.
Yawwa, wanda da babu ki abin nan ba za ki ba wanda ba bako ba.
A'a, ba komai. Yau kai ne a gari?
Ba sai da godiya.
Bismillah.
Bismillahir rahmanir rahim. Babu, ina wuni?
Lafiya Ba gajiya.
Na gajiya. Wuni lafiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Kwana biyu.
To alhamdulillah, kin san zaman ne sai a hankali, in ka zauna sai a zaune kan ji masu magana.
Haka ne.
Masha Allah.
Amma ko na ga yanayin kamar a cikin damuwa kake.
Babu, ba zan ce miki babu damuwar ba, da damuwar gaskiya. Wannan abokin namu ne babu. Musa yana nema ya ɗauko mana wata magana da tafi ƙarfin mu. Wanda ma watakila waccan za a yi magana da za a ba da haƙuri ne ta wuce ko kuma a sasanta. Amma wannan karan maganar mu kanmu ta fi ƙarfin mu, ke kanki baba, abin in ba a yi sa'a ba sai kin haɗa kayan kin bar garin nan saboda zunɗe da za a ringa miki a gari.
To Hamisu, me Musa ɗan malam yayi sarkin jan magana?
Ban ma san ta ina zan fara ba. Baba, kamar yadda na fara faɗa, wataƙila wannan karan maganar da yake so ya ɗauko wataƙila sai kin bar garin nan. Wai saboda Allah baba, saboda Allah, Musa ɗan malam sabida tsaurin ido wai ya rasa wadda zai je ya ce yana so zai aura, kuma wai sai babar abokin mai Ismaila, Hajiya Hausa ƙawarki.
Musa ɗan malam ɗin? Musa ne ya je wajen Hajji Hafsan ya ce zai aure ta saboda tsabar rashin mutunci da fitsara? To wallahi bai isa ba. Wato ramo gayya zai yi, aminiyar ta zai aura? Tabɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kuma goɗai goɗai da ita ta yadda ta amince masa. Bayan ta san a kansa muka ɓata da ita, shine har ta yadda, to wallahi ba za ta yiwu ba.
Abin da kika san mafarki, inda kika san magani, na rasa ya aka yi ma har Musa ya samu ƙwarin zuciya ije wai yana son Hajiya, matar da ta ci fitsarinka, ta ci kashinka, aka haife ta, aka haife ka a gabanta, Ta goya ka ko kuma yanzu ita ce abu da zaka zo ka zo kana so saboda Allah ba. Shi isaka na zauna na juya maganan nan, na yi tunani, na tsaya da daddare na abin nan, na ce kai kai, ba yadda za a ce baba ta san maganan nan, ta bar maganan nan ta fara nisa haka. Gashi ko biri yayi kama da mutum bai sani ba. Ni na san ba yadda za a yi kina ji kina gani da ranki ki bar Musa dan malam wai yana soyayya da mahaifiyarsa, tunda kawai Aminu yake ce tare muka taso muka gan ku. Shine na ce to da muguwar rawa an ce gwandakin tashi, da a zo ana da an sani gwara tun yanzu a farka. Na ce bari in zo in gaya miki, na san ƙarshe dai in ya ji zai yi bambaminsa ne, zai faɗa, za mu yi waye ya faɗi abin da ya ga dama, amma me da mu zo ana gwara a ce Allah ya tsare. Shi yasa na ce bari in zo in gaya miki baba tun da wuri ke yi wa tufkar hanci.
To na gode.
Ba komai baba.
Amin daidai Hamisu.
Gaskiya ne.
Allah ya bar zumunci.
Amin amin baba.
Shi kuma zai dawo ya same ni.
Yawwa, gwara ki tare shi a nuna masa abin da yake bai dace ba. Ni zan koma, dama abin da ya kani kenan, nace bari in zo in gaishe ki kwana biyu ba gaisa ba, kuma na gaya miki wannan abin da yake damun mu.
To shi kenan. To.
Eh, ai maganin abin. In kuma Allah sa an na ji wani abu zan zo in gaya miki ba. Ba matsala baba, zan koma insha Allah, in ma kuma da wani abu zan zo na gaya miki insha Allah.
Allah ya albarka.
Amin amin baba.
Na gode.
Ba komai baba, ba komai. Baba ga wannan ba yawa.
To, har da kuma
A'a, ba komai, ki aika a siyo miki kwai baba, ki razge shi. Kwai kawai zaki ci da wannan, kar ki ci komai sai kwai.
To shi kenan.
Allah ya yarda. Eh.
Na gode.
Na gode baba.
Allah ya albarka.
Amin amin baba, na gode yau, na gode, sai an jima.
Na gode. Kin dai ji uwa abin da yake damuna. Shi yasa na ce a kira ki. Wai yanzu wannan matar ta rasa wanda za ta ci za ta yi soyayya da shi wai sai Musa dan malam? Yanzu dan Allah wannan mutunci ne?
Wa kenan?
Hajiya Hafsatu mana.
Au, wato ma ta ƙara nemo fitinar da ta fita baya? Ai ban taɓa sanin cikakkiyar mahaukaciya ba ce bata da hankali sai yanzu, ta inda za ta ɓullo kenan?
Eh, wai ta nan za ta yi ramuwar gayya ba kenan ko?
Ko bata isa ba, ta yi kaɗan.
Shi yasa na kira ki saboda na san ke ce za ki share min hawaye idan ina cikin damuwa. Shi yasa na ce ba wanda zan kira in baki ban sanar da ke wannan abin.
Ai yaya, kwantar da hankalinki, an gama. Zan je in ɗaga mata hankali, in rura wutar bala'i a rayuwarta, sai ta san yadda ta yi ta rabu da shi. In ma mafarki take za ta farka, in kuma idan ta bi za ta haƙura, tunda fitinar take nema ta tara ta samu. Ki kwantar da hankalinta, ke dai ki bani goyon baya. Shi ma Musan zai ci gidansu, bai isa ba. Wanda mara hankali ya za a yi ka je ka auri wacce take gaba da uwarka? To bai isa ba, ina daidai da rayuwarsu. Ke ki ji sai ka ce wani mashayi, shekarunsu ɗaya, sa'a uwarka ta ma fa girme ki wannan yaya. Kawai don dai ƙawancen da kuke yi ne, amma shi tunda bai san ta inda ya hau ba zai san ta inda zai sauko. Bai isa ba, ita ma zan yi maganin ta sai ta da hankalinta. In za ta nemi sa'anta ta nema, ko da yake sa'annin nata ma me za su yi da ita? Sai shi ya ce zai ɗauko mana ita, wannan mata zai ɗauko ya kata cikin dangi. To shi ma ya shiga uku a guna. Daman tun yana ƙarami taurin kansa ya yi yawa, da shi muke buga ko. To yanzu zan yi maganin sa, zan je gidan yana raba auren nan.
To Allah ya sa.
Taɓa sabuwa ba wannan.
Allah ya bada sa'a.
Amin ya A'a yaya, me yasa kike haka?
Allah kar ki raga musu duk su bin.
Uwa baki sanni ba. Ai an gama. Salamu alaikum. Salamu alaikum, masu gidan ba sa ji ne ana sallama?
Aminu alaikum salam. A'a. Hajiya Maryam. An da zuwa.
Ba zancen sannu da zuwa bane ya kani ke yanzu, saboda tsohuwar munafuka ce ke, algunguma, baki da mutunci, baki san inda yake miki ciwo ba. Wato abin da kuka yi da mahaifiyarsa shine da yake bakar algunguma ce ke kika riƙe a cikin zuciyarki kike cewa zaki ramawa kura aniyarta. To baki isa ba, kin yi kaɗan, kuma alaka tsakaninmu da ke ta datse daga nan har tashin alkiyoma.
Maryam, da dai kin yi haƙuri mun shiga ciki mun zauna.
Kin ga, ki daina lallami na, ni ba mutunci bane ya kawo ki gidanki, baki da inda zaki ajiye ni. Ba zan shiga ba, ko ni ma shiga zan yi ki kafe ni kamar yadda kika kafe shi, to ba zan shiga ba.
Ai wallahi ban san Musa dan malam haka iya soyayya ba. Kuma tsakanina da shi har abada. Haɗuwar mu haɗuwar jini ce. Kuma da kin kwantar da hankalinki. Sanadiyyar wannan soyayya tamu Sai kiga mun shirya da ta yayyar taki. Zumunci ya ƙara kulluwa.
Bakar munafuka, babu wata alaka da za ta kunni mu tsakaninmu da ke, sai dai ma wacce ta riga ta ƙare, in gaya miki kenan.
Ba na so mu dinga yawan cacan baki da ke, saboda tsakanin da ke akwai sirrintaka.
Kada Allah rufe min baki, ke baki da kunya kike cewa tsakaninmu da ke akwai sirruntaka? Ke kin isa mu saka ki a jerin sirkanmu? Kin yi kaɗan, in gaya miki. Banda ma kunu ya yi sanyi, ina kuturu zai nemi gaya a ciki.
Duk abinki wallahi sai dai ki mana bata alheri. Kada fa ki mance, ke uwa ce ba a tare da ni da shi.
Kada Allah rufe min baki, kar ki ƙara cewa uwa ce ni a gare ku, shine ɗa a gare ni. Me ya haɗa ni da ke zan zama uwarki? Kin na cewa yaro sai kin aure shi. Allah ya sawaƙe in zama uwar mara zuciya.
To, ai bari ki ji in gaya miki. Ai wannan abu ku bar wa Allah kawai al'amarinsa. Domin Allah ya riga ya kulla, Allah kuma ya riga ya haɗa soyayya ta da Musa dan malam. Ba fa da za ku da ni fa.
Kin gama zagaye gurin bokayen? Kin gama zagaye na ce gurin bokayen? To alƙadarin ki zai karye, saboda mu baki san irin zuriyar da kika shigo ba, mu ba a mana asiri ya kama mu. Ina gaya miki ki ji kenan da hujja. In kuma kin ce sai kin aure shi, kin ɗaukar wa kanki abu mai nauyi da ba za ki iya saukewa ba, sai an taimaka miki.
In gaya miki gaskiya, bin boka da malam na mai kuɗi ne ko na mai shi ne. Kuma da yawa Allah godiya tunda na bi bokan, na bi malam ɗin, Allah ya bani shi a hannu. Ai alhamdulillah, ku tuna kafa ku shiga hurumin Ubangiji. Domin wannan abu Allah ne ya riga yi shi.
Ai da ya baki shi a hannu da babu mai ikon da zai zo ya ɗaga miki hankali, sai dai ki ƙara neman ya shigo hannunki, amma ƙaryar ki ta ci ƙarya.
Ya ɗaga hankalin ku ana shiri ta ne, rashin tunani. Kai kwa bari. Aure daram. Ta Allah ba taku ba. Mun riga mun ce Allah. Aure ni da Musa malam ba fashi. Sauka lafiya. Ban koma ciki.
Allah kira faɗi. Wani irin haƙuri.
Assalamu alaikum.
Babana ya ma magana, me yasa baka
Audu ba. Yawai sun zo mana.
Idan Allah wanda baban ke magana ni da Allah.
Ne da shi wallahi.
Ba auren lalle ake muku ba ne.
To wai Audu kana ina ne? Ba na son jin komai daga bakinka.
Babbar butar wannan kai ya sa.
Me yake faruwa ne haka?
Wallahi musa kwa duhu.
Baba, Ko ku haɗu baba.
Baban ka.
Alamomi suke nuna mutum ya shi ya fi ɗan giya mara.
Wannan gaskiya. Bangare na zan sayar, tsaga shi za a yi biyu in sayar da ɓangare na can na ɗauka.
Baki gane ni ba ne?
Na gane ka mana, ɗan sanda ne.
Kuma kin gane ni kike tambayar me kawo ni wajensa?
Baba na shiga doka!
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu
Kai ka isa ka yanke mana wuta.
Garken garken garken.
Kai ɗin banza, kai ɗin wofi. Ba zan bari ba. Rabi, Rabi, ni kika wannan rashin mutuncin ban gama wanka ba kika fito da ni?
Rabi!
Na'am.
Da Allah ga ki raga musu, da Allah ki ji da su.
Ba ka da matsala miji, na yi wankan ka cikin kwanciyar hankali dan sai ka fito wata za ta.
La ilaha illallah.
Baba dan Allah ka yi haƙuri ka tafi.
Yo muzuru ya kai ka a cikin layin nan?
Lai sai ne wata dukan tsiya a gidan nan Allah.
An gaya maka in ba daɗi ni kake ce min ɓarauniya?
Yanzu me za a yi da barawo?
An ce miki barauniya.
To idan na sata din ba tare da kai nake ci ba ko na taɓa ci ni kaɗai.
Da matsala ne. La ilaha.
Na rantse da Allah ba kai kaɗai ba ma hatta dangin ka sai an ɗaure su.
Wa ya gaya miki ina da dangi?
Wai kai manaja ma yana da wani inshora ne? A'a. To ya haka kawai manaja da yaran zai zo ya yanke mana wuta ya hana mu jin daɗi.
Ƙarya ne wallahi, yanzu ya kake so a yi?
Kawai a share gurin kawai.
Share gurin.
Wallahi ka fasa min danja, wallahi sai ka biya ni.
Ka karya min yawo.
Kai?
Alhalin ba ku da lokacin kowa sai na.
Yanzu ni ke wannan wulakancin magajiya.
Shikenan, tun da ka ce ba ni da kyau zan koma gidan maka je ka aure wacce tafi ni kyau.
To ki tafi mana sai me?
Mun zo yankan wutar lantarki, duk wanda yake da kuɗi ya zo ya biya kar a yanke ba.
Saboda ba yau ka fara irin wannan kasadar ba.
Ni haifaffen ɗan kasada ne, ni ban taɓa yin wani abu ba tare da na yi kasada a cikinsa ba. Audu ko! Kai samu ni na fi ku wahala fa da Allah kuna wani.
Musa ɗan malam. Ga Musa ɗan malam. Musa, Musa, Musa ɗan malam. Kai, kai, Musa ɗan malam. Musa, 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 Musa ɗan malam. Musa gashi nan, Musa ɗan malam. Musa gashi nan, Musa ɗan malam. Ga Musa, Musa ɗan malam. Kai Musa ne, Musa ɗan malam. Musa, Musa, Musa ɗan malam. Kar ku taɓo shi, kar ku zunguro Musa ɗan malam. Musa, Musa, Musa ɗan malam. Musa ɗan malam. Musa ɗan malam. Eh ɗan malam. Ga Musa ɗan malam. Musa ɗan malam. Musa, Musa ɗan malam.